Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 33. Takunkumi sosai Bashir ya saka wa Amira na daga gida sai makaranta. Hakan ya takaita duk wata firirita da ta fara, dan yanzu ba inda take zuwa, ba kuma wanda yake zuwa gurinta. Ban dai sani ba ko idan ta tafi gidansu tana yin hirar a can. Wata rana na yi baƙuwa, maƙociya ta ce Maman Ahmad ta shigo. Muna zaune sa Amira suka shigo daga makaranta. Uniform ɗinsu irin mai guntun siket ɗin nan ne, mai riga mai dogon hannu, sai doguwar safa da ɗan ƙaramin hijabi. Don haka sosai kayan suka bayyana ƙirar jikinta, musamman ga wata tafiya da ta samu a kwanakin nan take yi tana gantsaro ƙirji gaba. Maman Aliyu, wai ƙanwarki ce wannan ma? Ta tambaye ni bayan da suka wuce ciki. Sai na kalle ta ina murmushi na ce, eh, ƙanwata ce, me kika gani? Ƙanwarki ciki ɗaya ko kuma dai ta dangi? Ta sake tambaya ta ba tare da ta bani amsa ba. Gaskiya ba ƙanwata bace ba, ƙanwar baban Aliyu ce, diyar yayar mahaifiyarsa. A lallai sanninki Maman Aliyu, ke ma dai sai a barki. Yanzu duk ƴaƴan dangin su ƙanana ki rasa wa zaki ɗauko sai wannan ƙatuwar budurwar zaki ajiye a gida wai cousin ɗin mijinki. Kina kallon yarinya, wanda bai sani ba in ya kalle ku ma sai ya ce kishiyoyi ne. Wallahi ni dai bazan iya ba. Ke ma kuma tun dare bai miki ba, ki san abin yi tam. Maman Ahmad ɗin ta faɗa. Sai na yi murmushi na ce, girman jiki ne fa kawai Maman Ahmad, ko 16 fa bata kai ba. Ina ga idan ma Bashir kike tunani, na san babu abin da zai yi da ita, ko aure zai yi ba zai nemi ƙaramar yarinya ba, balle wannan da san ba tsararsa bace ba. Ai wallahi ta wuce ki ce mata yarinya, dan duk abin da mace take takama da shi gashi nan a jikinta. Daɗin daɗawa ga ƙuruciya, me zai damu namiji da ƙananan shekarunta bayan kina kallo yanzu yayin 'yan 16 nan suke yi? Shi yasa ran da kika aiko su da Amna ko falo ban bari sun shiga ba, dan abban Huzaifa yana nan, shi daman idonsa a farar fata. Tun wuri ki san na yi wallahi kafin ki ji kiɗan General a sama. A lokacin jin Maman Ahmad kawai na yi, ba wai na ɗauki abin da take faɗa da muhimmanci ba ne, dan na yarda a zuciyata Bashir ba zai taɓa kallon Amira a matsayin mace ba, balle har yayi sha'awar aurenta. Yarinyar daban da kyara da tsangwama babu komai a tsakaninsa da ita, har haushi nake ji idan yayi mata wani abin. Barar magi na bawa Amira, idan har na kuskura Bashir ya sani to ranar ba zai ci abincin ba, saboda yadda yi mata tambarin ƙazanta, balle har ta kai a ce zai aure ta. Na tabbata wannan ko a mafarki babu abin da zai sa hakan ya yiwu. Shigar ta SS3 ya sa ta ƙaro wani sabon tsakwarar rashin kunya da fitsara. Ganin take-take ganin ta take yi kai ɗaya take da ni, dan yanzu idan na gaya mata magana ma sai ta ga dama za ta aikata. Fita kuwa ko Bashir zai kashe ta idan ta dawo sai ta je. Dama tuni ta sallama Islamiyya ta daina zuwa. Ƙarin ɗaurin ƙugun da ta samu kuma a gurin Adda har ma da Dada kanta, dan sun ce da ta kammala makaranta aure za su yi mata, don haka dole a barta ta fara tsayawa da samari ta samu wanda za su daidaita a ciki. Ni ma ban ita tasu ba, tunda har aure za a yi mata ya kamata a barta ta fara yin zancen. Don haka ko da Bashir ya ce zai tsaida, ya ce sai dai ta bar masa gida ko kuma in za ta yi zancen ta tafi can gidansu, na ce masa ba za a yi haka ba. Da ƙyar na lallashe shi ya yarda, sai dai ya kafa mata sharaɗin kar ta kuskura ta mayar masa da gida center na tara samari. Duk ran da ya ga sama da mutum biyu suna zuwa gurinta sai ya mugun saba mata. Daga nan ta fitar da wanda take so a ciki ta sallami ɗaya, amma da yake mai kunnen ƙashi ce, kullum da wanda za ta gayyato ya zo gidan. A cikin samarinta akwai wani yaro Saddam, irin fitinannin yaran masu kuɗin nan ne, tana bala'in son sa, musamman yadda yake mata barin kuɗi. Duk sanda zai zo haka zai ciko ledoji niki-niki da kayayyaki ya kawo mata, sannan haka zai zaɓi su Ali, haka zai bi su Ali da kuɗi idan suka je suka gaida shi. Wani sa'in har ni yake shigowa ya gaisar. Yana da kirki, amma idonsa a buɗe yake. Na kuma tabbatar ita kanta Amiran ba da gaske yake santa ba, dan duk yadda na so kuma na nisantar da ita ƙarshe duk yadda na so na nutsar da ita ƙarshe, duk da ba kai tsaye ta faɗa ba, sai jin ta na yi tana cewa duk baƙin cikin mutane sai na auri Saddam. Ba kowa zai ringa wani ce mata ba aurenta zai yi ba. Daga ranar na cire baki na a sabgar samarinta. Allah Allah nake mata karasa makarantar a yi mata auren kowa ma ya huta. Ba zan taɓa manta wata rana da muka je gidan Dada ba. Akwai wani lace mai kyau da tsada da na yi mana ni da Amira da Amna har da Farida da sallah, shi muka saka ranar muka je. Muna zaune kamar an mintsini bakin Adda sai cewa ta yi, ba ku gan ku ba wallahi, abin sha'awa kamar wasu uwar gida da amarya. Ban kawo komai ba a raina, na yi murmushi, muka yi hirar mu har muka gama. Har mun tashi za mu tafi Adda ta ce mini, ni kuwa wata shawara nake nema Asma'u, kin gani da Nafi mu kenan shaƙiƙai da iyayenmu suka haifa, gara ita ma Allah ya bata ƴaƴa da yawa, ni kuwa kin gansu nan biyu kamar kunnuwa. Shine na yi wani tunani, ina so ko bayan ranmu zumuncin yarana da nata ya dore, kin ga ta hanyar auratayya ne kaɗai hakan zai tabbata. To yanzu ina so na gabatar mata da maganar cikin yaranta maza ɗaya ya nemi Amira, ko yaya kika gani?
Kai amma kuwa kin yi tunani mai kyau Adda, idan abin ya yiwu kuma za ku ji daɗi wallahi. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa za mu ga lokacin, na faɗa sak da zuciya ɗaya. Dan da gaske na ga kyan tunanin nata, auren zumunci yana da daɗi idan yayi kyau. A lokacin tunani na gaba ɗaya akan Amiru ya tafi, dan shine mai shirin aure a sannan, kuma san ba sa shin inuwa ɗaya da Amira saboda rawar kanta. Idan Allah ya kulla abin haka za su shirya su zauna tare, na raya a raina. A haka muka ci gaba da lallaɓawa har Amira ta fara rubuta jarabawar fita daga sakandare. A lokacin ina da tsohon cikin yan biyu na. Daman iya WAEC ta yi, don haka suna gamawa ta tattara kayanta ta koma gidan Adda haka kawai ba tare da wani dalili ba. Ni ma ban takura ta ba, na dai tambaye ta ko wani abu aka yi mata, ta ce a'a. Daga nan na barta ta tafi. Ranar da na haifi yan biyu, ranar Bashir ya samu aiki a wani babban oil company a Lagos. A tsakanin watanni 3 Alhaji Karami ya tura masa da advert ɗinsu ya ce ya cike. Yana rashin mutunci da faɗar maganganunsa dai ya cike ɗin. Cikin ikon Allah kuma da yake sai a sannan rabbansa ya tsaga, sai gashi suka gayyace shi interview. Shine yanzu kwatsam muna asibiti sun aika masa da email cewa sun ɗauke shi aiki. Faɗar irin farin cikin da murnar da muka shiga ma ɓata baki ne. Allah kenan mai kyauta da ƙari a kuma san da ya so. Lokaci ɗaya ya bashi kyautar yara har guda biyu, sannan ya ƙara masa da tukuicin aiki mai gwaɓi irin wanda ya daɗe yana fatan samu, sai gashi ya same shi a san da bai taɓa zato ba. Albarkar yan biyu kenan. Yanzu Lagos ɗin za mu koma kenan, dama ina ta so na je Lagos na gani, ni ma na ga yadda take. Yanzu tun da ɗana zai je, ka gani ma na samu gidan zuwa, Adda ta faɗa cikin murna kamar da taka rawa, musamman jin yadda su Amiru suke ta zuzuta irin aikin da Bashir ɗin ya samu da kuma albashin da zai ringa kwasa a wata. A ranar aka sallamo ni na koma gida. Da daddare Bashir ya shigo ɗaki na, fuskarsa ɗauke da murmushin da na daɗe ban ga irinsa ba. Sai ya ɗauko 'yan biyu daga cikin gadonsu kafin ya dawo kusa da ni ya zauna yana kallo na ya ce, wani suna kike so a saka musu? Sai da na kama baki ina yar dariya na ce, to fa yau shi aka fara haka. To bana dai bani da kuɗin siyan raguna har guda huɗu, don haka ka saka musu duk abin da kaga yayi maka. Kina so ki ringa dawo da abin da ya riga ya wuce. Da gaske nake yi, ki zaɓar musu sunan da kike son, kike ganin kuma ya cancanci fiye da haka ma. Sanda nake miki ya cancanci fiye da haka ma, ya faɗa yana kallo na. To ɗaya dai a saka masa sunan baba, ɗayan kuma na bar maka zaɓi. Da daɗi yayi masa huɗuba sai da ya gama ya miƙo mini Hassan ya ce ga Ahmad, sannan ya bani Hussein shi ma ya ce ga Muhammad Tukur. To sai na ji daɗin kakarar da Bashir ya yi min ta saka sunan Alhaji Karami, don kuwa ya cancanci sama da haka a gurinmu. Wannan haihuwar dai na yi ta da kafar dama, don sosai Bashir ya yi bajinta ya gwangwaje ni da tsadaddun suturu na fitar suna. Haka yaran ma akwatunan su tsaf aka ciko da kaya, ga kuma kayan takwara da Alhaji Karami ya jido mana, abin da sai san barka. Haka shagalin sunan da muka yi kansa ba za ka ce haihuwa ta biyar bace ba, tamkar sunan Aliyu da aka yi shi lokacin ina cikin gata a gidan a wannan gidan. Wannan kuwa ya samu ƙarin tagomashin arziki ma ba kamar wancan ba. Tunda Bashir ya kama aiki a Lagos bayan da ya ɗauki hutu a tsohon gurin aikinsa a matsayin zai tafi ƙaro karatu, saboda haka barin aikin kai tsaye zai tsaye har sai ya ga kamun ludayinsa tukunna. Shi kaɗai ya tafi Lagos, duk ƙarshen wata yake zuwa Gombe. A cikin shekara ɗaya da fara aikin Bashir, rayuwa ta ƙara sauya mana sauyi irin na alkhairi, ga ƙananun kuɗi da yake karɓa a albashinsa. Sannan ga kasuwancinmu da Allah ya saka wa abin albarka, tuni mun sake buɗe branch guda biyu bayan na farko a wasu unguwannin, ga kuma harkar siyar da baƙin mai da ya kafa bayan da ya fara sabon aikin sa, ya zama yana turowa daga kamfanin su zuwa Gombe ya raba wa 'yan sari, abin dai sai godiyar Allah kawai. A shekarar ya biya wa Dada da Alhajinsa aikin haji, suka tafi tare da shi kansa. Bayan sun dawo ya sake biya wa Adda da Anta Amina babbar yayarsu, har da Amina suka je. Bayan dawowar su Adda da sati ɗaya sai ga Amira ta dawo min da jakar kayanta bayan kusan shekara guda da barinta gidan. Yadda sanda za ta tafi ban hana ta ba, haka yanzu ma da ta dawo ban tambaye ta dalili ba, ban kuma canza mata ba, muka ci gaba da zaman mu kamar baya. Abin da ya fara haɗa mu bayan ta dawo, wasu halaye ta tsiro da su. Duk lokacin da Bashir zai zo gari, yadda zan yi shiri na yi kitso da su lalle, haka Amira ma za ta yi tamkar matar gidan cikin gidan. Ta ci kwalliya ita ma ranar da zai tawo ta kame a falo. Sannan a da idan har Bashir yana gida, in dai ba shi ya zaunar da su ba da daddare, daga mun gama cin abinci za su shige ɗakunan su, tunda kowanne da ɗakin sa. An kuma saka musu TV, idan ma kallo ne za su yi a can. Wannan karan kuwa tun dawowar Tun dawowarta idan muna zaune ita ma za ta nemi guri ta zauna ne, babu ruwanta. A ranar farko da ta fara zaman da kansa ya mata magana ta tashi, hakan bai hana washe gari ta sake zama ba, har tana tsomalo baki a cikin hirar da muke yi. Nan ma yayi mata kace-kace kafin aka samu Sa'ida, har ya tafi ba su sake haɗuwa guri ɗaya ba. Wani rainin hankali da ta samu ma sai ina waya da Bashir ɗin za ta zauna ta tassa ni a gaba tana kallo. Idan na yi magana sai ta ce min wai wallahi anti soyayyar ku da yaya tana bala'in burge ni, shi yasa nake zama na yi kwas. Kai Allah ni ma ya bani miji irin yaya mu kwashi roman soyayya. Wani lokacin kuma ta ce dan Allah anti ki ringa koya min yadda zan mallake saurayi, yadda zan mallake zuciyar mijin da zan aura, ni ma na zama kamar ke a gurin sa, ya ringa ririta ni irin yadda yaya yake miki. Idan ta faɗi haka sai kawai na yi dariya na ce ni ɗin ma har wani ririta ni baban Ali yake yi kenan. Miji kuma ai ban ga kin ɗauko hanyar samun sa ba. Ba ma dan ban ga kin ɗauko hanyar samun sa ba ma, dan ni rabon da na ga kin yi waya da wani a gidan nan ko an zo gurin ki har na manta. Amira anya lafiya kuwa? Lafiya lau anti, ke dai ki taya ni da addu'a, kowa sai yayi mamakin mijin da zan aura. Hutun da Bashir yake ya sake dawowa ta bullo da sabon salo, wannan karan sai dare ya tsala irin 10 ɗin nan zuwa 12 kawai za ta sako ƙananan kaya, wando da skin tight da pencil skirt da zai fito mata da surarta. Kan da babu ko ɗan kwali za ta saki dogon gashinta ta bazo turare ta fito tana miƙe-miƙen iskanci irin ala dole daga bacci ta tashi. Har kuma ta kalle mu ta ce wani aw har yanzu anti ba ku yi bacci ba, ruwa na tashi zan sa, mun ma manta ba mu shiga ɗaki ba mu shiga da shi ɗakin ba. Sannan ta tafi tana rangwada ta kuma ɓata lokaci a kicin ɗin kafin kuma ta koma ɗaki. Na ɗaya ta yi, na ɗaya ta yi, na biyu. A daren ranar da za ta yi na uku na same ta na ci mata mutunci, musamman abin da ya ƙara tunzura ni ganin yadda Bashir ya ringa binta da kallo, har yana ce min wai me yasa na daina saka irin kayan nan. Ban kuwa yi ƙasa a gwiwa ba na bi bayan ta na yi mata titas tare da kashedin kar na ƙara ganin ta a gaban Bashir ba tare da hijabi ba. Washe gari da safe ya ce su shirya ya kai su gidan dada gaba ɗaya, har da yan biyu za su tafi. Muna tsaye a falo suna jiran Amira, sai ga ta ta fito da wata fitted gown ta atamfa. Ya kama ta tsam kamar za ta yage idan ta yi numfashi mai kyau. Sai dan mayafi da ta rataya a kafaɗa. Ina kallo yadda Bashir ya kalle ta kafin ya ƙaraso inda muke. Na ce ta juya ta canzo kaya. Ina jiran na ji ya ɗora nasa faɗan, sai cewa yi ta wuce su tafi, baya son ɓata lokaci. Ya tasa sa a gaba yana baya suka bar ni tsaye kamar bishiyar da aka dasa. Haka na kusan wuni ina sakawa da warwarawa ni kaɗai akan sababbin halayen da Amira da na kasa fassara ma'anarsu ta tsiro da su. Shin da wata manufa take yin su koko dai haka kawai? Idan ma yin kanta ne kawai, shi kuma Bashir fa da baya ganin laifin abin da take aikatawar fa. A gaskiya ba zan zuba ido ba saboda zuciya ba ta da ƙashi, ko don gudun afkuwar ɓarna dole na taka mata birki tunda Bashir ba muharramin ta ba ne ba. Shi ɗan yana iya ƙawata masa ita ya kuma tunzura zuciyarsa ga aikata abin da bai kamata ba. Duk da na yarda da Bashir ba kuma na masa tunanin wani abu makamancin haka, amma fa zuciya ba ta da ƙashi. Allah sarki ne a sannan sam zancen a ce wata aba mai kama da soyayya a tsakanin Bashir da Amira bai taɓa zuwar min aka ba. Kawai dai ina ɗaukar abin da take yi a matsayin tashan fitsarar da ke kanta. Daga irin kalamanta a yanzu kuke gane nake ganin kamar aure take so, duk da ina mamakin dalilin da kwata-kwata yanzu samarinta babu mai zuwa ko waya ta daina yi da su. Sai na mayar da hankali na cikin yayye na marasa aure, na fara ƙoƙarin samo mata wanda za su daidaita da shi. Abin da ya raba mana gari da Amira kwata-kwata kenan, na sallama ta ta bar mini gida gaba ɗaya a wani zuwa da Bashir ya yi mana a lokacin da na fara gajiya da halayenta, saboda kullum sabon salon da za ta bullo mana da shi daban. Gaba ɗaya ta gama raina ni, na ma rasa menene musabbabin rainin da ta kai har Amira ta shiga ɗaki na ta buɗe cikin kayana ta ɗauki abin da take so ba tare da ta tambaye ni ba. Sai dai kawai na ga abu a jikinta. Duk faɗa da masifar da zan yi mata ko ba zai hana gobe ta sake yi ba. Duk da haka na ci gaba da haƙuri nake zaune da ita, saboda a yanzu idan na yi wa Bashir ƙorafi baya cewa komai. Saɓanin da da ƙiras yake jira ta yi abu ya samu na yi. Abin da ya faru da yasa na tilasta mata barin gidan kuwa shine zuwan da Bashir yayi a ƙarshen wata. Fasalin ginin gidanmu korido ne guda biyu, hagu da dama, kowanne da ɗakuna biyu, ɗaya na kallon ɗaya a ciki. Don haka na ɗauki ɗaya nawa da na Bashir, ɗayan kuma ya zama ɗakin sa Amira, Amna da Farida, ɗaya kuma na yara maza. Bayan da Bashir ya gama weekend ɗinsa ranar Litinin ya koma Lagos a ranar, saboda tsabar gajiyar da na kwasa a hannunsa. Sai Amira ce ta haɗa wa yara abin tafiya makaranta, suka bi Amiru da zai kai Bashir airport ya sauke su a makaranta. Da misalin 12 na rana na fito daga ɗakin Bashir bayan na gama ramuwar bacci. Gidan shiru, sai Amira kaɗai a zaune a falo tana sana'ar ta ta kallon Indian series.
Yan biyu suna gidan Dada, an kai su yaye kusan sati 2 kenan ba a dada su ba. Dagowa ta yi da murmushi tana kallo na tace, "Sannu anti, sai yanzu kika tashi? Yauwa Amira, sanin da gida, me kuka rage? Yunwa nake ji wallahi," na faɗa ina zama a gefenta. "Ni dai na dai fere miki dankali, bari na soya," ta faɗa tana miƙewa. Mintuna kaɗan ta soya dankalin har da ƙwai ta kawo mini. Ta haɗo mini shayi na zauna na fara ci. "Ai dole ki sha baccin gajiya anti, irin wannan gurza da kika sha a hannun yaya jiya. Kai gaskiya anti dole ki shirya ni idan zan yi aure, yadda ni ma zan rikita shi ya ringa sambatu irin na yaya." Kwarewar da na yi da shayin da na kurɓa, tsabar kiɗimar jin maganganun nata suka saka ta yi shiru. Ta miƙo mini ruwa tana yi mini sannu. Kallanta kawai na ringa yi, zuciyata tana lugudan duka, a raina ina ta maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Da gaske Amira ta ji mu'amalar mu da Bashir? Tun yaushe hakan ya fara? Sannan ita kaɗai ce ko har sauran yaran ma duk sun ji? Tambayoyin da na yi wa kaina kenan da na rasa mai bani amsar su. Tabbas wannan dalilin shine silar rainin da na ga Amira tana yi min shi a gidan nan, har ma da Bashir ɗin kansa. Ashe a banza take kallon mu, amma ta ina ko kuma ta yaya ta ji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin da ta yi na daina taron ba tare da damuwa ko tunanin komai ba, ta ci gaba da magana. "Wallahi anti kuma ƙurfe mini baki Amira," na faɗa cikin tsananin ɓacin ran da fuskata da muryata suka nuna kafin na ci gaba da cewa, "Ashe baki da hankali ban sani ba? Saboda tsabar rashin mutunci da rashin kunya har ki tsaya kina maimaita waɗannan maganganun a gabana, ni sa'ar ki ce na zama dama? Wallahi sai na yi mugun saba miki," na ƙarasa ina huci bayan da na tura kayan abincin gabana. Dan gaba ɗaya komai ya fice min daga kaina, ita kuma sumsum ta tashi daga gurin ta shige ɗakin su. Wannan abun kunya har ina? Tabbas Bashir irin mazan da ba su iya rufe bakin su ne a lokacin da yake mu'amalar aure da matarsa. Amma ban ɗauka ihun nasa yana har karaɗe gidan nan haka ba. Amira za ta iya jiyowa. Ban taɓa tunanin Amira za ta iya jiyowa ba, musamman da idan ka duba tazarar da ke tsakanin ɗakinsa da inda nasu ɗakin yake. Dama dai a ɗaki na ne ana iya jiyo duk motsin da ake yi a ɗakin Bashir. Haka na wuni cikin rashin sukuni a zuciyata. Dan Amira tuni ta fice daga gidan, ta tafi gidan Adda. Ina nan su kuku har yara suka taso daga makaranta, su kansu sai da suka gane bana jin daɗi. Da magariba muna kicin da Amna ina girki. Tana ɗan taya ni da wasu abubuwan dan tuni na suke sakawa zuciyata na tuntuɓe ta da dabara na ji ko su ma suna jin wani abu. Ina fargabar amsar da zan samu tunda dai ɗaki ɗaya suke kwana. Mai nauyin bacci ma ta ji, barantana Amna da san bata da nauyin bacci, amma kuma ya zama dole na tambaye ta ko dan na san matakin da zan ɗauka saboda tarbiyyar su. Ina ta haƙilo akai har na je tufka, kar na je tufka nake yi ta baya yana warwarewa. Kundin bala ne na ce, "Amna, ni kuwa jiya kin ji wani motsi ko maganganu a gidan nan da daddare?" Sai ta ɗago daga yankan albasar da take yi ta ce, "Motsi kuma? Mami, gaskiya ban ji komai ba in ban da karatun da kika kunna a MP. Wurin ƙarfe 3 ma da na tashi zan yi fitsari shine na ji ya mutu, na fito na duba ashe caji ne ya ƙare, na jona kuma dai ban ji komai ba ma wallahi." Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi kafin na sake cewa, "Ni kuwa sai na ringa jin kamar ana hayaniya da daddare, ba ma iya jiya ba, duk sanda abunku yake gari ina jin ta windon ɗakinsa, kuma da na tambayi Amira ma sai ta ce mini ita ma tana ji." "To mami, kila daga gidan su Faisal ne, maƙotan mu ta gefen da ɗakin Bashir yake. Kin san su da yawa, kuma Raliya ta ce suna kaiwa har ƙarfe 3 wata rana ba su yi bacci ba suna kallo, musamman weekend. Anta Amira kuma daman ai a ɗakin ki take kwana, ita ma kin ga za ta rinƙa ji." "A ɗaki na take kwana kuma?" Na tambayi Amna da mamaki. Sai ta ɗaga kai alamar da gaske ta ce, "I mana mami, ba ke kika ce ta ringa kwana a can ba duk sanda Abi yake gari? Wai kin ce idan ana barin ɗaki babu kowa akwai matsala kenan." Lalle watan cin uban Amira ya kama, na raya a zuciyata. Ban taɓa sanin yar iskar yarinya bace mara mutunci sai yau. Dama ɗaki na take zuwa ta kwanta ta yi mana laɓe laɓe, ta yi mana laɓa kenan saboda ta ji abin da muke yi. Tabbas yau ba sai gobe sai ta bar mini gidan nan wallahi. Muna cikin cin abinci ta shigo gidan sadaf sadaf kamar munafuka, sai ta yi turis da gani na a zaune, dan na san hashashenta ina ɗaki, saboda idan na idar da sallar isha'i sai na yi shafa'i da wuturi, na ɗan yi lazumi kafin na sake fitowa falo. Yau ɗin kuma magaribar ma a nan falo na yi ta. Kallon ta na yi daga sama har ƙasa a fili na ce, "Kan uban nan," ina miƙewa tsaye sosai na ƙare mata kallo. Kayana ne a jikinta, wata atamfa ta ce falle biyu na siya saboda kyan da ta yi mini. Aka yi min fitted straight gown, ɗinkin ya ƙi shiga ta saboda ya matse. Tunda ta gani take nacin na bar mata, ni kuma na ƙi saboda ina son atamfar, kuma na nema tsaf an rasa samun wata sai fulan yadi.
Telo ya siya ya ce zai ƙara mini ɗinki, shine ta je ta ɗauka ban sani ba, dan za ta fita ma da hijabi ta saka har ƙasa, ban ga kayan a jikinta ba. Irin kallon da nake jifanta da shi ya saka ta ƙarasowa tana cewa dan girman Allah mami ki yi haƙuri wallahi. Dan tas na kwashe ta da mari kafin na nuna mata ƙofar ɗakin su. Cikin fushi na ce mata minti 10 na baki ki shiga ki cire mini kaya ki kuma tattara ya naki ya naki ki wuce gida yanzu yanzu nan, ba za ki sake zama da ke ba zan sake zama da ke a cikin gidan nan ba tunda baki da tarbiyya. Kuka ta saka min tana tambaya ta wai me ta yi, dan Allah ne ya haƙuri. Na sake jaddada mata wallahi sai ta bar gidan nan a yau, tunda har take yi mana laɓe, wata rana kuma ai leƙa mu za ta yi idan ba a yi sa'a ba. Haka ta tattara a daren ta wuce gida. Tana fita kuwa muka kulle gida, na kuma kashe wayata dan na tabbatar idan Adda bata biyo sawu ba to kuwa za ta iya kiran waya. Washe gari kuwa ƙarfe 7:30 a gidan ta yi wa Adda. Mun fito zan kai yara makaranta na ji ana dukan gate. Musbawi yaron shagona ne ya je ya buɗe, sai ga ta kamar an wullo ta ta hau tijara da ɗiban albarka akan me zan korar mata ya daga gidan ɗan uwanta. Ga ta nan ai a gabanta ki tambaye ta me ta yi mini, na faɗa ina kunna mota. Ina ji tana ta zuba rashin darajar ta, na yi mata banza. Na zuba yara a mota. Daidai zan fita na ji tana cewa wallahi baki isa ba Asma'u, baki isa ki ce ke kaɗai zaki mallaki Bashir da dukiyarsa ba. Sai Amira ta dawo cikin gidan nan kuma a lokacin baki isa sai Amira ta dawo cikin gidan nan kuma a lokacin da baki isa ki kore ta ba. Ni dai na yi zooming na fice na barta a tsaye tana ta kumfar baki. Dariya ma ta bani, wai na mallake Bashir da dukiyarsa. To na mallake Bashir da dukiyarsa ne mai da su kuɗi suka dama da har suke ganin ya tara wata tsiya. Dan dai ni har yanzu ina masa kallon Bashir ɗin da na sani ne mai tun ba shi da komai, idan ma ba haka ba babu wanda ya taya ni shan wahalarsa a cikin su. Idan ma na ce zan mallake shi ɗin ni kaɗai ai ban yi laifi ba ko? Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.